Kai tsaye miji idan ya je gurin matar shi sai ya ji ba zai iya kataɓus ba, gaba ɗaya baya sha'awanta kwata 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 kwata, sai ya ji sha'awan shi ta ɗauke. To amma kuma idan ya tafi wani guri, misali ta yiwu yana da wata matan, in ya je gunta kuma sai ya ji shi lafiya ƙalau. In kuma bai da wata matar, idan ba tare da matan yake ba, sai ya ji sha'awa tana taso mishi, sha'awa tana zo mishi. Wannan shi ake cewa sihirur rabt, kamar yadda wato Dr. Mahmud Shalbi yayi ta'arifin shi, wato kai tsaye kenan. Mutum in ya je gurin matan shi sai ya ji gaba ɗaya kwata-kwata baya sha'awanta kwata-kwata. Saboda haka to inda zai gane cewa matsalan sai ya zo gunta ne shine idan ba a gunta yake ba kuma sai ya ji shi lafiya ƙalau, babu wata matsala a tattare da shi. To don haka wannan shi ake cewa sihirur rabt. Wato na sha fuskantar irin waɗannan matsaloli daga gurin mutane, ana kawo mun ƙorafi sosai. To a kansa za mu yi bayani da irin alamunsa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna darasin sihiri ne, asiri. Shi sihirur rabt nau'i ne daga cikin sihirin firaq, ma'ana a raba miji da matan shi. Saboda shi tarayya ta auratayya tsakanin miji da mata tana daga cikin manya-manyan wato ginshiƙai na ɗorewar zamantakewa a tsakanin miji da mata, kuma hanya ce ta dawwamar da soyayya da ƙauna a tsakaninsu. To galibi in aka tsinke wannan igiyar, aka ɗaure namiji ga barin matan shi, to kuma abin da yake biyo baya galibi ƙiyayya ce take biyo baya, idan dai ba an gamu da taimako na Allah ba. To dama wanda zai raba ka da miji da matar shi, to in yi musu wannan, to ƙarshe sai ya zama an rabu da juna, ko auren ya rabu, ko kuma a'a kawai dai ana zaune, ko a ce zaman 'ya'ya ko wani abu makamancin wannan. Saboda haka to nau'i ne na firak, kuma Qur'ani ya tabbatar wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, da zai maganan sihiri, suna koya daga wajen su Haruta da Marut kenan, abin da wato suke raba tsakanin miji da matan shi. To da haka sihirul firaq Qur'ani ya tabbatar da shi, akwai shi, duk da cewan yana ɗamfare da ƙaddara, ma'ana yana ɗamfare da ibtila'i. Idan abin ya same ka, dama Allah ya shiryo zai same ka, saboda haka sai a bawa abin dama. Amma Allah in bai ga dama ba, abin ba zai yi tasiri ba. Saboda haka tasirin ba daga katarnin kan abin ba ne, a'a, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amince sannan abin zai faru. Ala ayyi halin yana da sign, alamomi kenan. Akwai raɗaɗi haka da namiji zai dinga ji a bayansa haka, saman mazaunansa, zai dinga jin ƙasusuwan nan suna masa ciwo. Sannan farkawa firgigib daga bacci akai-akai, da kuma jin tsoro da damuwa haka. Wani lokacin ciki ya dinga ɗaurewa wa mutum, sannan kuma da ciwon kai titir, wanda mutum zai ta fama da wannan ciwon kan ko da yaushe. Saboda haka kuma matar da kake ka aura ɗin kuma sai ka dinga ganin ta a cikin idonka, ka dinga ganin ta kai ba irin tsarin ka bace da shauransu, bata dace da kai ba haka. To wannan duka alamu ne na wannan sihirin, kuma yakan ƙaru da mafarkai masu tsoratarwa da kuma yawan fushi, ɗan abu kaɗan sai ya tada fitina, ya tada hargitsi. Kuma wata alama, kamar yadda na faɗa, in kana da wata matar, in ka je gunta kuma sai ita lafiya ƙalau. Galibi akwai wadda suka taɓa mun magana, ita da mijinta, cewan Shi yana da ba zai cuce ta ba, ya gaya mata gaskiya, yana da wata matar, in ya je gunta lafiya ƙalau, amma in ya dawo gunta ne ake samun matsala. Akwai wani namiji shi ma da ya taɓa gaya min cewan shi yana da mata, sai ya amarya. To sai zama amaryar in ya je sai ya ji shi ba namiji ba kwata-kwata, amma kuma a take a wannan lokaci kuma in kwanan uwar gida ya zo, in ya je shi kuma zai ji lafiya ƙalau. Saboda haka matsala ce wadda take ta yaɗu. To amma sunan abin ana ce sihirur rabt. Galibi wani lokacin a matan ne wadda ake kasa wato jin sha'awanta, ko kuma su duka biyun da mijin da abin. Kuma wani yi aka yi, wani mugun ne yayi aka yi hakan, wasu mugayen. Wani kuma a'a, ko akwai tayu, akwai sha'ani na ƙuwa ruhiya, abin da ya shafi aljanu da shauransu. To wannan dai shine alamu na wannan sihirin rabt. Mutum in ya ji haka to sai ya tashi ya nemi magani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Assalam.